Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Kai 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 kai.
Wallahi tallahi.
La ilaha illallah. Ko jama'a. Wayo Allah. Wayo Allah.
Wallahi ki saki taba min su.
Wayo Allah.
Kin ga baki da
Ta kai ni ta baro. Ayyo mai gidan nan ko Allah ka
In kin isa, wallahi tallahi kin isa ki zo ki same ni. In kin isa ki haihu yau yau din yanzu yanzu nan ki haifi yan bin magani.
Ni kike gaya ma wannan magana?
Mayya matsiyaciya. An gaya miki. An gaya miki matsiyaciya kin isa ga yan bin ki zo ki kabe.
Sai na kashe ki yau.
Wallahi tallahi. Wallahi ba zan yadda ba kin kashe min.
Ga awara, zauna ka cika cikinka, ka ji ko? Magaji magaji, ɗan nema sai haka ba. Kai, ki ji yaro mara kunyan fitsararre.
Asibi.
Uban wa ya ce ka sa mai hannu yana cin abinci?
Asibi.
Uban wa ya ce ka sa mai hannu yana cin abinci? In ka ƙara yin haka sai na mummurɗa yatsun munafuki.
Wace? Asibi ɗa na kowa dan na kowa ne fa.
Wai ɗa na kowa ne, wa ya gaya maka? A ina ka ji labari, a wani littafin ka gani? Ɗana mai shi ne kawai, magana gaskiya kenan. Yawwa. Ɗana ɗana ne.
Da Allah ya sa ke ce kika mutu, ame da ke da rai da magajin da shi Mubarak ɗin kama su zai ta riƙe. Za ta rungume shi hannu hannu biyu.
Hey! Ayyirrrrrrr nanaye.
Ko?
Kwarai ku. Lalle ai ban san da soyayya ba har yanzu. Za ka dinga wai wanda tuna ta. Ai kamata yayi a ce ka aika lahira an je an dawo da ita, ni ka aika ni. Ko kuma kai ka bi ta ku tafi.
A'a.
Iyakar ƙauna kenan.
A wanda ya ɗauke ta dai. Ai yana nan ba nisa ya ba. Yana nan ko da yaushe tare muke da shi.
Allah sa mu cika da imani.
Saboda haka kai Mubarak, tashi tashi mu je mu je.
Allah sa in cika da. Wai kai na wani maimaita ɗana kowa ne, kai ɗana mai shi ne ka ji. Magaji.
Na'am mama.
Hanzarto magaji. Wa me kirniyan me kake au shiryawa kake yi ne?
Bismillah. Shiryawa nake mama.
To ka yi daidai. Amurjigo mai gida tashi zaune.
Bacci yake yi ne daga zaune?
Oh Allah kada gani.
Hawa, haba.
Wagen gyaɗi yake yi.
Hai. In bacci zai ma ba shiga ɗaki.
Kaga. Wallahi kuwa kai ma dai ka faɗa, kaga gafi rana.
To.
Na dama maka, na aika a siyo maka kankara. Ta yi sanyi. Ka cika cikin ka yi dam don wannan karatun naku sai da Ƙoshi.
To mama. Gaskiya ne.
Sai da cika ciki.
Magaji dan mama, mama kina ji da ni.
Magaji ɗan gidan, ai dole in ji da kai magaji. Ko?
Amma alaikum salam.
Kai, kai.
Mubarak.
Koma ba, koma ba.
Yaya? Ba a gama aikin ba yanzu?
Me haka?
Yo, ina zan iya sani.
Ha?
Dama wai abinci ne na ce wani in Abinci?
Abinci jibiyar da ka zo min busu busu na share gidan ka zo min haka dukun dukun da kai.
Shi ne hakan zai za ka zo butu-butu kamar ɗan kura?
Kan daina kakkaɓo min, daina kakkaɓo min wannan kakkaɓa kakkaɓan.
Asibi.
Mama, wannan ƙurar da ya shigo da ita a makaranta ana faɗa mana ita ce take sa tarin huka ko ciwon asama.
Ita wannan ƙurar da ya je ya ɗebo?
Wannan ƙurai, ƙwarai da gaske.
Asibi.
To shi wannan kidahumi jakin doki mai kama da alfadari ina zai iya sani.
Asibi.
Ya ma ki tsayawa ya karatun ballantana har ya san wannan ka ɗauko wani kidahumin wannan kai kai can ka bin guri.
Asibi.
Ji ba shi kamar ɗan kura.
Asibi.
Ina jin ka kai kuma.
Wallahi tallahi ku kiyaye taɓa maraya. Ki guji ranar da Allah zai kama ki.
Ga faɗa gaskiya.
Ki yi nadama abin da kike aikata ma wannan maraya.
Kai wai da an yi magana sai ka ce maraya ko ɗan hawainiya ne shi.
Kika ce?
Sai na gaya mishi ba bai kuma isa ya sa ya yi laifi gidan nan ba a ce ba za a yi mai magana ba.
Allah shi kyauta. Allah shi kyauta.
Ya kyauta abin da ya fi haka.
Wallahi, mama wannan ai sai sa ki mafarki ma. Tsaf za ki mafarki, kina kallon shi buzu-buzu kamar ɗan tono shi.
Abin da nake ta jin tsoro kenan. Ni haka nan ma sai in ta mafarki.
Ga nan wallahi.
Kai Mansur, ba na hana ka sa rigata ba. Dan mene ne zan siyo sabuwar riga in aje ta a cikin ɗaki kawai ka ɗauko ta ka sanya? Duk kayan da kake sanyawa ba ni ke baka su ba, wannan bai ishe ka ba. Sai ka dinga taɓa mana kaya, wallahi sai ka cire ta.
Ba malam me haka?
Wallahi sai ka bani.
Kai magaji, kai magaji, ka ji tsoron Allah. Wannan ba yayanka ba ne, za ka zo kan santa kana da shi mai mutunci akan riga?
Kai dakata ka ji, ba wai a batun girma take ba. A wannan lokacin me kake da shi shine kawai a rayuwa. Ni alhamdulillahi ina da abin yi, ina da kuɗi, sai in sai irin rigar da nake so. Shi ma in ya ga dama ya yi zuciya ya je ya nemi abin yi ya sai riga ya saka.
Kai da Allah ka cire kawai, ya cire ma rigarka. Ya cire ma rigarka kawai wallahi.
Shine
Cire ma rigarka kawai.
Kai hawa wani na
Da Allah ka tsaya malam, saurara. Bai yiwuwa ka shiga tsakanin wa da ƙane, gidansu ɗaya ubansu ɗaya, kai daga kan santar?
Ya gidansu ɗan mi kai in tsoho bai ji kunya hau jaki ba, jaki ba zai ji kunya kada shi ba. Ya cire ma kayanka kawai.
wannan haka take, kuma ba wai batun
Ya cire ma rigarka kawai.
Da Allah malam cire mai rigar shi, cire mai, cire
girma ba ne ba, ka gane
ba cire mai, cire mai,
mai, cire mai.
mutum me yake da shi shine a
cire mai, cire mai.
Da Allah cire mai, cire mai, cire mai.
rayuwa, ba wai girman shekaru ba.
Wallahi kare kunya.
Dan an cire riga an bashi sai me?
Ciro ciro
Ba zai yawo a tsirara ba.
A shi nan malam. Da Allah a shi nan.
Ba komi dai ba mu rigar mu.
A shi nan.
Allah Allah ka mutane, in ka yi zuciya ka je ka siya.
Malam ba zai tafi zindir ba.
Da kayan da zai sanya.
A ka ji
Ya fi ƙarfin riga, ya fi ƙarfin wando.
kai ma ara mai kai ya cire ta aro an bashi ta
Mu je.
Kun je ji kunya.
aro.
Kai Allah gashi.
Ya fi ƙarfin haka. Kuma ba zai tafi tsirara ba. Kuna nan sai kun gan shi da sutura.
Sabo sabon arziki na ma amfani.
Aikin banza.
Kai ka rako shi an yi haƙuri.
Malam ka yi haƙuri, yi haƙuri, zanna, zanna, zanna.
Ya haƙuri zanna kawai zanna. Kun gan shi yayi arziki. Allah kara.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lawai. Aha. Kai ke sallama, ana suka shiga ciki.
Yayi ne.
Lahiya lau lawai. Yaya?
Wai dama wani abu ne na gani shine na ce bari in zo in same ku ko kusa da shi.
Mene ne?
Mubarak ne na gani can ɗauke da jika kuma ya hau mashin alamun kamar zai bar gari.
Ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka. Ka ga nan? Ka ga nan gurin? Na gama sallah ina nan zaune. Ya yi min bayanin komai kuma duk halin da Mubarak yake ciki. Na sani. Da sani na yi wannan tafiya. Ba komai ka aje hankalinka. Ai na san yadda kuke tare.
Dama ai na ga abin ba.
A ba.
To shi kenan ranka dai. To ranka dai, gashi ina daidai ba ko me ke abin da baka abin zan abin ga. To shi kenan ranka dai, nagode. Nagode kaji? Nagode ba ka.
Wallahi ba za ta sabu ba.
Aha.
Ba za ta sabu ba, ba kuma za ta yiwu ba. Dole a fito maka da rediyon ka kai.
Wallahi. Dole ne mama, dole a bincika a fito man da rediyo ta.
Mubarak. Maza shiga ka tafi ka je ka fito mai da rediyon shi da ka ɗauke. Yau ɗin nan da safe yana ta amfani da rediyon shi.
Wai haine me ake yi? Eh? Haine me ake yi?
Wannan ɗan naka.
Eh.
Rediyon magaji ya ɗauka. Sai an yi magana ya kama kuka.
Yanzu ku wake da tabbacin shi ya ɗauki rediyon?
Sai an fara magana sai ya fara kuka.
Baba, Ka gani fa an daɗe ana man wannan abun.
Nan gidan an da
An daɗe ana man sace-sace a cikin gidan nan, kawai shiru nike bana magana. Eh, dan haka yau sai an fito man da rediyo ta.
Gaya mishi.
Kai Asibi, wallahi wallahi ina gaya maki wannan ɗan talikin wallahi ki kiyaye shi. Wallahi ki ji tsoron taɓa maraya. Cikin kunnen gurin wake da tabbacin shi da rediyon.
Maraya dan yana maraya wa ce ya zama ɓarawo ya dinga ɗauke ɗauke? Ko ni cikin ɗaki na an sha ɗaukan min abu. Baki na nake sa zare da allura in ɗinke dan a zauna lafiya.
Wannan haka yake.
To daga wannan kuma an gama.
To Allah sauke.
Amin.
Kuma
Allah sauke.
Amin.
wai yau fa da safe sai da na ji BBC da rediyon nan. Ina gama jin BBC na ajiye ta na fita, na dawo na tarar da babu ita.
Ina jin motsinka kana sauraron rediyo.
To.
Wai daga wai ya fita ya je ya dawo.
To.
Abokin shi ya mai sallama sai ya dawo ya tadda sai hilin wurin wa ya shigo nan gidan ya ɗauka.
Shine ai ya halinsa ya halin babarsa.
Wallahi ku kiyaye taɓa marayan nan. Wallahi ku kiyaye taɓa marayan nan.
Kai. O ana fama da fama fama wai mai gyambo ya je kasuwa. To tsaya ka ji. Ka san yau ɗin nan ba sai gobe ba. Ko gadon uwa ta yi da ta mutu Amina za a ɗauko a sayar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole a ɗauko wannan gado a sayar da shi.
Dole.
A biya magajin rediyon shi 12,000 ya siye ta.
Dole. Naira ba zan kankare cikin kuɗin nan ba.
Gaya musu.
12,000 haka na cire na siya.
To Allah shi kyauta.
Wallahi sai an biya ni. Ehe.
Allah shi kyauta.
Ehe.
Ai ba wani abin da zaka gaya mani ne.
Amina ki riga Asibi ki riga kin yi nisa. Wallahi ki riga kin yi nisa, amma ku kiyaye Allah.
Kai kai nisa, kai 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 nisa.
Ku kiyaye Allah wallahi.
Ai dama muna kiyaye ubangijin sammai da ƙasai.
Kai wuce ka tai.
Ehe, ya halin mutum ya halin babarsa.
Haka suke.
Haka suke mama.
A sai ku hada da halin ya halin uban shi.
Yo dan na gada ne ai ba taka haye ba.
Ai sai ku hada haka.
A'a dama kai ma ai da ya ɗebo nakan. Ya ɗebo nakan.
Asibi gaskiya kun ji kunya wallahi.
Ka dai ji kunya.
Wallahi kun ji kunya.
Wallahi wallahi sai an
Ka dai ji kunya da
Ina ma amfani.
biya ni.
kake ƙin gaskiya.
Ah, mama.
Kai kuma maza kai azama ka fito. Yawwa idan ko ba haka ba in tura ka cikin ɗakin kai ta duka.
Shine ai. Wallahi.
Ka san na taɓa ba uwar shi kashi.
Na sani mama.
Ne dai nan gurin na kada ta ne ta kilwarta ne ta bata kulli.
Ah, mama ko ni ma dukan zan mai ne.
Ka bar shi kawai, bar shi sai ya fito.
Wallahi sai in mai duka mama.
Sai ya fito.
Wannan fin ƙarfi na yi. Na bi shi girma fa mama. Kawai dan ya bani duka shekara ɗaya bani fa da yan watanni ba. Wallahi sai in mar dukan tsaya.
Kai Mubarak. Mubarak. Zo zo nan. Samani ko gida. Zo wuce, zo wuce mutai.
Kulle-kullen za a aniyar ku ta biyu wallahi a dai kulla ta gari idan aka kulla mugunya ƙwaryar da ta je dawowa za ta yi wannan tabbas kilbabban tsohon Allah ya isa.
Wai mama me suke nufi ne? Mu bi su, mu bi su.
Zo mu je har wajen haka ni ina iya kwance.
Mubarak. Mubarak.
Baba, ka yi haƙuri, zan tafi insha Allah.
To. Mubarak, ba zan taɓa hana ka tahiya ba. Ba dan kun yi saboda hukubar da kake ciki. Duk abin da kace za ka yi, Mubarak, ban da ikon in ce kada ka yi. To sai dai me, Mubarak, abin lura a nan. Shin idan ka bar garin nan, ina za ka je? Kuma in ka je inda za ka ɗin, wace sana'a za ka yi, Mubarak?
To,
Karatu da ya riga ya ma nisa. To in ka je wace sana'a za ka yi?
gaskiya baba, ni kana ban san inda zan ba.
To,
Sai dai ina so in ɗan tafi ne don in samu sauƙi, in ɗan sarara kasancewar halin da nake ciki.
gaskiya ne.
Maganar sana'a kuma ban san sana'ar da zan yi ba. Sai dai zan yi alƙawari ɗaya gare ka. In Allah ya so ya yarda, duk sana'ar da zan yi, zan yi halasasta insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah.
To, Mubarak, na ji daɗin wannan kalma da kai. To Mubarak, nasiha da nake so in yi maka
To,
ƙwara biyar ce. Ina son dan Allah da Annabi ka yi ƙoƙari ka buɗe kunnenka ka saurare ni. Na farko, Mubarak, ka riƙe amana. Dukkan abin da za ka yi, ka tabbatar da cewa amana tana da wani matsayi daga wurinka wurin Ubangiji. Na biyu, ka zama mai alƙawari. Na uku, ka tabbatar da cewa kana da tausayi ga kowane irin mutum inda ya kasan ka ɗara shi, to ka tausaya mashi. Na huɗu, Ka riƙe addini a duk inda kake. Duk inda kake kana tare da Allah. Allah kuma ba zai taɓa barin irin ku da kuka shiga cikin wannan hali ku kunyata ba. Uwa uba, uwa uba, gaskiya. Duk abin da zaka hiɗi, Mubarak, ina so ka tsaya idan kai magana ɗaya ka tsaya kanta. Dan Allah dan Annabi ka riƙe wannan. Dan Allah dan Annabi ka riƙe wannan.
Insha Allah baba.
Ni kaina zaman haƙuri nake da waɗannan iyali na.
To baba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, albarka annabi, amin. Ubangiji Allah shi kai ka lahiya ya dawo da kai lahiya. Allah kuma Ubangiji ya buɗa ma.
Amin.
Allah ya buɗa ma ta saskokin alkhairan shi.
Amin, na gode ƙwarai.
Madalla.
Ina so a gaya ma baba cewar na tafi da kuma magaji shi ma a sanar mashi cewar na tafi insha Allah.
Lallai Mubarak. Wannan shi ya tabbatar mani da cewa ka gaji mahaifiyarka saboda ba ta da riƙo. Kuma rashin riƙo ga ɗan adam, Mubarak, ita ma ka riƙe nasiha ce. Kakka riƙe kowa, kakka yadda ka zauna da tunanin wani a zuciyarka. Rungumi Allah. Allah ya ma albarka, ka je ka shirya ka tafi.
Amin, na gode. Na gode ƙwarai.
Ubangiji Allah tsare. Allah tsare Mubarak.
Amin, na gode. Amin, na gode.
Allah tsare Mubarak.
Na gode.
Allah tsare Mubarak.
Alhaji can ma muke
Na ɗauka wannan ba ta wuce 150.
Alhaji 150 wannan lokacin ɗan kalori can mu ma muke ɗauko su.
Gaskiya ne.
Amin. Amin. To na gode. Na gode. To amin, na gode.
Kai Lado!
Salamu alaikum. Sannu. Lafiya ƙalau wallahi. Iska ne za ƙara ma a ta nan ta baya. Ayya, kai haƙuri dan Allah. Wallahi ban fito da kuɗin ba, amma zan kawo maka.
Ok, to ba komi wallahi, ba komi, ba komi, Allah ya tsare.
To na gode. Allah saka da alkhairi. Na gode.
To masha Allah. Madalla. Ya dankalin yake ne?
To, dankali gashi naira.
Ok, 300. To ba wani sauƙi haka ne.
Allah ya kasan da abubuwa.
Gaskiya ne. To a sa guda biyu.
Guda biyu?
Eh, guda biyu insha Allah. Eh, a sa.
Kuma mama ta ce a ba da icce kai guda, kai biyu kenan.
Tsaya in zo kai in baka, kaji? Ƙaharu. Ya kace?
Mama ta ce a ba da icce kai ɗaya, kai biyu kenan.
Bata baka kuɗin ba?
Eh.
Kaji ai ni bakin ba da iccen ba, wai idan aka karɓa kuma maimakon a kawo maka kuɗin ka kan lokaci sai a hana. Yanzu kaga yau kwana 4 kenan da ta karɓi wancan iccen, dan Allah ka ce ta kokarta ta baka ka taho da shi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikumus salamu.
Salamu alaikum.
A'a magaji.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikumus salamu. Magaji magaji.
Mama, ina kwana?
Na'am, in ce maka yaushe a gari in ji maki bako.
Yanzu yanzu na shigo.
Iko sai rabbani magaji, kayi kyau, kayi kyau.
Ko mama?
Allah kuwa kayi kyau magaji, alhamdulillahi.
Ya ki gani.
A'a i Allah kuwa, masha Allahu.
Kin ga wannan? Takarda ce ta san ɗauke ni sabon aiki a kamfaninsu da ke reshen shi ke jihar Kano. Ni ne babban manajan wurin.
Sa'a dai, sa'a dai, nasara dai.
Mama suna da kuɗi.
Alhamdulillahi.
Kai masu kuɗi ne sosai.
Allah akwai dukiya.
Wallahi sunan kamfanin Almubarak. Suna da kuɗi sosai mama.
Akwai to ai ka soka ma zance wuƙa.
Da mi kuma mama?
Kuma ana magana arziki ka kawo mana wani Mubarak, ni ka san Allah. Duk an ce Mubarak ɗin nan hankali na in yi dubu tashi yake yi.
Ai mama ba wai Mubarak na wanda kika sani ba. Sunan kamfani ne Almubarak. Ba mama.
To wo kamfanin shi ma sunan shi sai ya haɗu da Mubarak.
Eh
A'a to wannan kamfanin shi na arziki ne. Shi ko wannan Mubarak ɗin ai matsiyaci ne namu na nan gidan koko.
gaskiya ne. Ya ki gani ma. Kin ga wannan? Cek ne a cikin wannan envelope ɗin. Cek ne na naira miliyan 2.
Menene cek?
Rasidi ne wanda zan je in kai banki in karɓi kuɗi.
Eh?
Takarda ce ta wanda zan kai banki ƙwarai da gaske na naira miliyan 2 sun biya mana bashin da ake bi na wancan wurin da nake aiki.
Suka baka? Allah. Wai miliyan 2?
Kwarai da gaske. Amin amin.
Allah shi sa albarka. To su kuma wa ya gaya musu cewa ana bin ka bashi? Ka ji yan mutanen duniya.
Ba a gaya masa aka yi ba mama.
To.
Su suna da wani tsari ne. Idan za su ɗauki mutum aiki sai sun zanna da shi, sun yi mai interview, sun bincika, sun tabbatar da baya da wata matsala ta kuɗi ko ta wani abu. Idan kana da matsala to su za su biya maka wannan matsalan sana su ɗauke ka aiki.
To yan nema kai waɗannan ko Allah ya musu albarka. Mutum ɗaya ke da shi ko wani na mutane da yawa ne ko kuma na gwamnati ne?
Mutum ɗaya ne, sai dai yana da wahalar gani. Mutum ɗaya ke da shi, mutum ɗaya ke da shi.
Mutum ɗaya. To wannan mutum ko Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya mai albarka.
Amin amin.
Allah ya karya maƙiyan shi.
Amin amin.
Duk wanda ya ji ɗigon bai son shi Allah ya rugurugu da shi. Dan saboda duk wanda ya ɗauki aiki ya baka mai ƙaunarka ne.
Amin mama. Gaskiya ne.
Kuma ka ce ga dukiya a gurin nan.
A akwai dukiya mama, akwai kuɗi.
Ka dai je kai mishi godiya ko?
Godiya? Yau ta ina zan iya ganin shi a wannan lokacin mama?
Ba.
Mutum ne babban mutum mashahuri mai kuɗi wanda shi bai ma cika zama a wannan ƙasar ba, kullum yana ƙasashen waje, sai lokaci lokaci yake ɗan zuwa. Ina na ga dama ko da zan iya zuwa in gan shi a wannan lokacin? Ai sai dai nan gaba kila shi ma.
To me yawan tafiye-tafiye ne?
Eh mana.
Har ina cewa ka kai ni nima in je in mishi godiya in mai addu'a.
To Allah ya kawo lokaci mama.
To amin, amin, amin. Magaji, magaji. Yanzu ai kaga sai a dinga ce magaji sa'a nasara.
Mama na sosai ma kuwa.
To Allah ya yi albarka magaji.
Amin, bari shiga daga ciki.
Sharrinsu ya jehe su da abinsu. Magaji.
Sannu.
Yawwa, ina yini?
Na lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Allah sarki. Ina ta zuwa gun aikin ka bana iske ka.
Oh, eh gaskiya ne. To, wallahi kin san yadda abin yake. Waka ɗaya ai ba ta gama niƙa. Yanzu kuma na koma Sana'a Express.
Allah sarki. Wallahi da na je gida nake ba mu antina abin da kamun take cewa ai na yi sakaci da ban tambayi sunanka ba.
To ni sunana Mubarak.
Allah sarki. To yanzu dai ya kamata a ce ka je gidanmu saboda tana son ta ganka.
To in na je in ce ni ne wa kuma wa na zo nema?
Da ka je Saulawa ka ce gidan su Habiba. To insha Allah za a gwada maka gidanmu.
Shigo gidan nan ya same ni sai ya ci ƙaniyar shi. Haka kawai ba gairar ba dalili yaro in ta ɗawainiya da kai in ɗauki cikinka wata 9 in haihuwa ka. Amma saboda tsabar rashin tunani da nazari ni ban huta ba. Sai dai ka ɗauki kuɗaɗe kawai ka je ka dinga bin 'yan matan gari kana ba su a tambaɗi aiko zai dawo cikin gidan nan ya same ni. Bashi. Tunda ko ya ce haka zai yi, ni da shi ne. Allah ya kawo shi cikin gidan nan.
Wai ke da wa kuma? Ke ta man faɗa. Ha?
Ba dole in yi faɗa ba.
Eh.
Wai ka duba ka ga yaron nan tun albashin farko da ya ɗauko ya kawo mana muka ci moriyar albashin shi. Bai ƙara kawo ko kwabo ba cikin gidan nan. Ai dole abin ya ɓata min rai. Sai dai ya je ya gaba 'yan mata. Wannan ai ba ɗabi'a arziki ba ce.
‘Yan mata. ‘Yan mata.
Eh, 'yan mata mana. Ni ka ma san babban ɓacin ran nawa? Nan mare dillaliya ta zo take bani labari.
To, na ji ina ji. Eh.
Wata yarinya ce can yake nema har ya sai mata sabuwar waya.
Sabuwar waya.
Sabuwar waya aka ce babban waya mare ke gaya mu. Ta ce uwarta kuma ita yarinyar wai ya ɗauko mai aiki shi ke biyan ta duk wata. Ita uwar yarinya ta kwanta ta huta.
Ya aiki.
Eh, ita tana zaune sai dai ta mata komai wanke-wanke shara hatta wanki. Ita take yi mata ni ko uwar shi da na haife shi sai dai in faɗi in mutu.
Allah shi kyauta.
Ko oho ko?
Allah shi kyauta.
Kaga nan gaba idan ya auri yarinyar to ban san yadda za a yi ba. Tun yanzu yarinya ta mallake shi da ita da uwarta suke hutawa da dukiyar shi.
To, Allah shi kyauta.
Ni dai wannan hali na magaji na mallaka tun da sun riga sun mallake shi sun gama da shi ya zama solo biyo na unguwar Solawa.
Yanzu ga 10,000 nan Mubarak ya aiko da ita. Ya ce mai cewa ne. Saboda haka zan je nan bakin masallaci in dawo. Abinda kika yi shawara in na dawo sai ki gaya mani. Sai na dawo.
A dawo lafiya. Ni dai ba wurina ya gaji wannan halin ba. Tabbas bai gaji wannan halin wurina ba ya zama solo biyo shi kenan mallakake. Na haihuwa ma duniya.
To eh yanzu ina fatan ka fahimta. Ka ji abin da anti ta ce ko? Ina fatan ka fahimta.
Haka ne. Na ji abin da ta faɗa. Sai dai ke ma ina fatar kin ji abin da na ce dangane da maganar tarihi na. Yanzu kin san tarihi na. Hakika akwai tazara mai tsawo tsakanina da ke. Shi ne kawai matsalar da nake kallo a kai. Amin wa alaikum salam.
Amin alaikum salam.
A barka ne. Lafiya lau.
Ina wuni? Sannu da zuwa. Lafiya?
Ba ku ne, waye wannan?
Ƙanin mahaifina ne, shi ne yake riƙe da ni.
Idan babu damuwa, don Allah ina son in yi magana da shi.
Wani abu?
A'a, ba komai. Ina so dai in yi magana da shi ne, inda zai yiwu.
Ok. Lafiya lau. Ban mishi magana.
To na gode. Kamar yadda nake ce miki, yanayi na rayuwa, duk da dai dukkan mutum Allah ne ya halicce shi kuma ya sa shi bisa tsarin da yake so. Ba hikima ko wayon wani ya kai shi a wajen ba. To amma akwai abubuwan da ake dubawa a rayuwa.
To, wannan gaskiya ne. Amma maganar talauci ko maraici ba shi ba ne damuwata. Abin dubawa a nan, ainihin mutuncin mutum da addininsa. Har in ka san cewa za ka iya tsare haƙƙoƙin da Allah ya ɗora maka na zamantakewar auratayya, wannan ba laifi ba ne. Domin shi aure yin sa ne sunna, amma tsare haƙƙinsa farilla ne. Saboda haka har in ka san za ka iya tsare haƙƙoƙin da Allah ya ɗora maka na zamantakewar auratayya, ba laifi, na baka.
Alhamdulillah. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, masha Allah, ai shi kenan ko?
A'a, akwai dama dalilin da ya sa na ce ina son ganin ka da.
Ok, to masha Allah.
Alhaji, ko za ka iya tuna wannan envelope ɗin?
Ƙwarai kam. Gaskiya ne. Wannan envelope ɗin nan ce ta kuɗin da aka yadda ɗin nan, wannan abin ga?
To alhamdulillah. Hakika na yi ƙoƙarin yadda zan yi in ganka, Allah bai yadda ba. To, da na ga haka sai na haƙura. Kuɗaɗen da ke cikin wannan envelope, cikin hukuncin Allah, su ne na ɗauka. Na riƙa juya su ina kasuwanci. To, na yi neman ka, Allah bai sa maka haɗu ba. Hakika ni dama abin da ya rabo ni da garinmu shine rashin aikin yi. Shine na shigo cikin duniya don in ga yadda Allah zai yi. To, sai ga wa'annan kuɗin na gani, na kuma neme ka ban san yadda zan in ganka ba. To, sai na ɗauke su. Na yi jari, na ci gaba da kasuwanci. Cikin ikon Allah, wa'annan kuɗi da su nake ci, da su nake sha har in yi sutura. Alhamdulillahi, na tara kuɗaɗe, na yi adashe. A cikin adashen ga makullin mashin ɗin nan ma, kuma cikin asusu da nake na ajiya ina da ₦10,000. Sana ina zubin adashe a wani wuri wanda adashen ni ne zan yi ɗaukar ƙarshe, ɗaukar wannan watan in Allah ya so da ƙarshen shi. Wannan shi ne.
A gaskiya ban san haka ke ba. To, magana makullin mashin, magana kuɗi duk kamar da. Dama ita amana ita ce jigon rayuwar ɗan adam. Ka zama mai tsare amana a rayuwarka, za ka ci riba duniya da lahira. Gaskiya a cikin dubu samun irin ku sai an bincika. Allah ya saka da alkhairi. Dama dai wa'annan kuɗi, kuɗi ne da muke ba da duk shekara na tallafi ga marayu, gidajen marayu da masu buƙata. To Allah ya sa rabonka ne kai Allah ya ci da. Saboda da wannan mashin da wannan kuɗi ka riƙe naka ne kai Allah ya ci da. Mu babu ruwanmu, abin da muka yi niyya Allah ya tabbatar mana da shi. Dama mu ga mun taimaka ma wanda ke buƙatar taimako domin shi ma tana ya taimaka. Saboda haka wallahi wannan kuɗi ka ci halak malak naka ne. Yanzu na tabbatar da cewa ki baki zaɓen tumun dare ba. Lallai kin canka an ce kin sare bisa gaba. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Alhamdulillah. Ni ma
Amma akan daɗe ba a sami irin ku ba gaskiya.
na yi ma Allah subhanahu ta'ala godiya da ya bani iko a yau na gabatar da haƙƙin da ba nawa ba a hannun mai shi.
Gaskiya.
Kuma ina godiya da wannan kyauta da kai mani. Allah ya saka da alkhairi.
Lallai haƙiƙa.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin. Lallai haƙiƙa ka cika mai amana.
Mun godiya.
Kuma dama ita amana ita ce jigon rayuwar ɗan adam. Wanda wallahi samun irin ku a cikin dubu sai an bincika. Ka riƙe wannan halayya za ta zama maka alkhairi duniya da kiyama. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Na gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.